Su. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a rinka bin su ƙab da ƙab, suna gaba ana bin su, duk kusa abin da suka aikata na sabo al'umma ta sai sun aikata. Sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, kana nufin Yahudawa da Nasara? Ya ce, to idan ba su ba wa kuke tsammanin ina nufi? Duk kusa abin da suka aikata ya ja musu fushin Allah da la'anta, to ni ma al'umma ta za a samu waɗanda za su yi irin wannan aikin. A wata ruwayan hadisi yake cewa al'ummomi Nasara sun kasu kashi 71, Yahudawa sun kasu kashi 72. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kuma al'ummata za ta kasu kashi 73, kullu hafin nari illa wahida. Dukkaninsu za su samu azaban Allah na sanadiyan shiga wuta in banda guda ɗaya daga cikinsu. Sai aka tambaye shi aka ce wacce ce guda ɗayan? Ya ce ma ana alaihi yauma wa ashabi. Su ne waɗanda suke aiki irin abin da suka yadda suna bauta ma Allah irin abin da a yau da ni da sahabbai na muke bauta ma Allah a kansa. To kun ga wannan shi ya sanya ashe shi yasa Allah ɗaukin sarki ya rinka kawo kissoshin Bani Isra'ila saboda ya gargaɗi al'umma kar su je gaban Allah ran alkiyama su ce ai ba mu ji ba ko ba mu sani ba. Alhalin gashi nan cike yake a cikin littafin Allah da dukkanin bayanai ta hanyar sauko da littattafai da kuma aiko da manzanni don su koyar da littattafan da aka saukar da su. Daga ciki mun ji abin da Allah ta'ala ya faɗa wanda duk mun bayani a kansu shine kadaita Allah da bauta da kyautata ma iyaye, wa qulu lin-nasi husna wa dhil qurba da makusanta. Jiya duk mun magana akan zumunci da sauransu. To a wannan gaba ta gaba shine Allah ya ce wal yatama wal masakin. Sannan daga cikin kyautatawa da alkawarin da muka yi da ku shine ku kyautata ma waɗanda suke marayu da kuma wanda suke gajiyayyu, su ne miskinai. Idan aka ce maraya ana nufin cewa wanda yake in dai ɗan adam ne to wanda ya rasa mahaifinsa, saboda maraici yana bambanta daga cikin dabbobi, daga cikin tsuntsaye, daga cikin mutane. Idan aka ce maraya a cikin mutane ana nufin wanda ya rasa mahaifinsa yana ƙarami bai girma ba. Idan ya girma ya kai shekarun mafarki to ya fita daga matsayin maraya. A musulunci maraya yana kasancewa ne wanda mahaifinsa ya rasu gabanin ya isa mafarki. A cikin dabbobi kuma ana cewa maraya ne wanda mahaifiyarsa ta rasu yana ƙarami, saboda su dabbobi macen ita take shan wahala, ita take raino. Shi namijin da an haihu bai ma san ɗansa ba ne, ya yi gaba abinsa. Ko da yaushe uwar ce za ka gani ita ke shayarwa, ita ke tafe da su, ita take duk irin waɗannan. To shi yasa a cikin jinsin dabbobi maraya shine wanda ya rasa mahaifiyarsa, saboda maraicin yana nufin wanda rasa wanda yake taimako da agaji. Su a dabbobi kuma matan ne ke taimakawa, suke agaza ma 'ya'ya. A tsuntsaye kuma ba a ce ma tsuntsu maraya sai ya rasa duka guda biyu, saboda su dukan suna ɗawainiya ne tare. In kun kalli rayuwar tantabara zai ba ku wannan misalin. Tare suke kwanci da uwan da uban, kuma in sun kyankyashe dukansu za ka ga sun zo suna ƙoto suna ciyar da ɗan. To wannan na ɗan adamtaka wanda muke magana baya nufin aibi ga ɗan adam don an haife shi ko ya taso yana da maraici, baya nufin na ƙasa, sai dai abu ne da ke sa mutum ya sha wahalar rayuwa ƙwarai da gaske. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa uzkuru dhikra hadimin ladzati, ku yawaita tuna wanda take ruguje jin daɗi. Ya ce almautu, wannan muku nufin mutuwa. Saboda idan aka samu mutum ya rasu namiji, to galibi karanci akan tsammanin wasu jinsin mutane biyu za su shiga wani yanayi na tagayyara, su ne matan aure da kuma ƙananan yara waɗanda suke matsayin 'ya'ya gare shi. To wannan hakan ya kasance da mutum ba aibi ba ne. Allah subhanahu wata'ala inda a ce maraici aibi ne, to da bai sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso a cikin maraici ba. Domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso a cikin maraici ne mafi zafi, ta yanda babu uwa babu uba. Bai san wannan ɗumin da tausayi ta mahaifiya ba, bai san wannan kariyan da taimako irin wanda mahaifi yake baiwa 'ya'yansa ba. To shi yasa Allah ɗaukin sarki a wannan gaba sai yake cewa wal yatama, ku kyautata ma waɗanda suke marayu, Wal masakin, da miskinai. Idan kalman al-yatim da al-miskin suka zo a cikin aya guda ɗaya, to kowanne na cin gashin kansa. Al-yatim sai ya ɗauki wancan da muka yi misali, wanda ya rasa mahaifi tun yana ƙarami ko ya rasa duka biyu ɗin. Almiskin kuma sai ya ɗauki wanda bai da wadatan abin da yake ci ko ya sha ko matsuguni, shine miskini. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. To wannan idan mutum ya samu, aka samu wannan, in suka haɗu kalmomi ne wanda malaman tafsiri suke cewa idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Idan sun haɗu a wuri ɗaya, an samu kalman yatim, maraya, an samu kalmar miskini, to yatim yana nufin wannan wanda muka faɗa, wanda ya rasa iyayensa duka biyu ko mahaifi. Sannan almiskin yana nufin wanda yake yana da iyayen amma yana cikin takura da rashi da tsanani na rayuwa. Dukkaninsu ana ɗaukansu a matsayin waɗanda ake taimakonsu saboda suna cikin rashi da kuma abin da yake na tsananin rayuwa. A wannan in kun duba za ku ga duk tsatso ne wanda ya zo ƙarƙashin cewa a kyautata ma iyaye, saboda a rashin iyaye ne maraici yake shigowa. A rashin iyaye ne maraici yake shigowa. Shi yasa Abdullahi ɗan Amru wata rana yana tare da wani sahabi a cikin kissan da Imamu Muslim ya ruwaito hadisinsa na 2552. Wannan balaraban ƙauye yake ce ma Abdullahi ɗan Amru, yake ce balaraban ƙauye, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lallai mafi nagarta, mafi girman biyayya da mutum zai yi shine ya sadar da zumunci ga 'yan uwan mahaifinsa ko mahaifiyarsa bayan ya rasu. Wanda yake wannan idan mutum ya yi, lallai bayan sadarwan ya kuma sadar da 'yan uwan ko abokanan mahaifi bayan rasuwansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yana daga cikin kyautatawa, yana daga cikin biyayya ga iyaye, ka kyautata ma ƙawayenta ko abokanan shi bayan shi ya riga ya bar duniya. Kenan har yanzu Allah ɗaukin sarki yana so ya ƙara ƙulla alaƙa ta wannan tausayin da taimako wanda muka biyo muka baro shi a baya a jiya. Sannan hadisi ya zo daga Abi Usaid Malik bin Rabi'a As-Sa'idi, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wata rana muna zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kwatsam kawai sai ga wani mutum daga cikin Bani Salama ya zo mana. Wani mutum ne daga cikin kabilan Bani Salama da ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin akwai wani abu da ya saura na biyayya da zan ma iyayena bayan sun rasu? Idan iyayena biyu suka rasu, akwai wani haƙƙi da ya saura wanda har yanzu zan sauke musu? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da shi, na'am, tabbas suna da sauran haƙƙi a kanka, ya kai wannan bawan Allah. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jero masa wasu abubuwa guda biyar a matsayin haƙƙi na iyaye wanda dole ya musu bayan sun rasu. Na farko ce as-salatu alaihima, wajibinka ne kai musu addu'a. Ma'anan as-sala a nan shine addu'a. Daga cikin ta kuma ya ɗauki ma'anan sallan jana'iza, saboda ita kanta sallan jana'iza abin da ake nufi da ita shine talabul magfira, nema ma mutum gafara bayan ya rasu. Shi yasa kuka ganta bata zo da siffa irin na sauran salloli ba, ba a mata ruku'u, ba a mata sujada a cikinta. To ma'ana abin da take nufi gaba ɗaya shine a asali roƙon gafara ga wanda ya rasu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum, kuma kai musu addu'a domin addu'anka natsuwa ce a gare su. To wannan yasa Allah subhanahu wataala, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi yake cewa idan iyayenka sun rasu, daga cikin haƙƙin da ya saura shine as-salatu alaihima, ka rinka yi musu addu'a. In kana gurin, daga cikin wajibinka na addu'a shine ka yi musu sallar jana'iza, ko kai ka limanci sallar, ko ka zamto a cikin mamu waɗanda za su yi masa addu'a. Saboda ana iya yin sallah wa mutum kana matsayin mamu ko liman, ya danganta. Zai iya yiwa mahaifi ya rasu amma ya yi wasiyya da wanda zai masa sallah, kila ba kai ba ne ɗansa. In ya yi wasilci, wajibi ne a cika masa wasiyyan da ya yi. Amma dai ka sani daga cikin haƙƙinka shine kai masa. Kuma kana iya yi masa sallan idan tazara da nisa ya sanya ma ba za ka iya zuwa inda gawar take ba. Izini ake ce masalatul ghaib, yi ma mamaci sallah alhalin gawa ba ta wurin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fara sunnanta wannan lokacin da Wahshi ya rasu.
Sarki ne na kafirai a wancan lokaci, amma ya ba musulmai kariya sosai a lokacin da shi bai musulunta ba, amma baya bari a cutar da su. In suka je Habasha haka yakan masu su zauna su ba a cutar da su. In sun gama abin da suke za su koma Madina, ya ƙyale su su tafi haka nan ba tare da an tsangwame su ba. Lokacin da ya rasu sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tashi mi masa sallah. Sahabbai suka ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma yi masa sallah alhali yana kafiri? Ya ce an turo mala'ika Jibril ya faɗa mun cewa ya musulunta kafin ya rasu, don haka ya mutu da imani a tare da shi. To wannan shine sunnanta salatul ghaib, yi magawa sallah a lokacin da ba ta wurin. Don haka ya halasta ga mutumin da yake nesa, idan ya ji wani ya rasu wanda yake da kusanci da shi ko da wani haƙƙi, to sai ya masa sallah daga inda yake, kuma Allah zai ba shi cikakkiyar lada kamar ya yi ta a halarci a wurin. Ina fata mun fahimta. Amma su malaman na ganin sharaɗi ya zamto lokaci bai tsawaita ba tsakanin yin wannan sallah ɗin. Allah ka sa mu dace. Sannan ya gaya masa haƙi na biyu ce wal istighfari lahu ba. Sannan daga cikin wajibinka bayan sun rasu shine ka roƙa musu gafaran Allah, wa infadhu ahdihima, sannan ka zartar da wani alkawari da suka yi kafin su rasu. Kila sun yi wasulci akan za a ba wani kaza, ko ina son Allah ya ban tsawon rai zan yi kaza, zan ma wani kaza. To in kana da halin yin wannan abin, daga cikin haƙƙi shine ka je ka yi, ka cika musu abin da suka ce za su yi ɗin nan, ko a rubuce ko kuma ka san cewa suna da nufin wannan, ko da ba su rubuta ba, la'alla sun faɗa a gaban ka kaji cewa suna da nufin cewa za su yi wannan abu. To idan mutum ya ma iyaye wannan, ko shakka babu yana daga cikin biyayya gare su. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wasilatul rahim, ka kuma sadar da zumunci, allati la tusalu illa bihima, irin zumuncin da ba a iya sadar da shi sai idan suna nan. Akwai waɗanda da iyaye sun rasu zaka ga cewa shi kenan su kaɗai suka san su, kuma daga nan an tsaya. To ku ‘ya'ya a wannan lokaci dole ne ku binciki irin waɗannan mutane, ku rinka sada zumunci da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ikrami sadiqihima, da kuma mutuntawa da girmama waɗanda suke abokanai ne na iyaye, abokanai ne na mahaifa. Wannan hadisi Abu Dawud ya ruwaito shi, hadisi na 5142, duk da wasu Sheikh bin Bazin a cikin Majmu'ul Fatawa yake cewa hadisi ne wanda yake tabbatacce, amma Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani yana ganin cewa dai akwai ta cewa a cikin hadisi din. Yayin uwa musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka faɗa ya taso ne a cikin maraici, kuma wannan shine abin da ya zamto cewa malamai ke auna cewa duk mutumin da yake da kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar alkiyama, kuma mutumin da yake son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da gasken soyayya ta gaskiya da gaskiya, to zaka tadda shi a gidan duniya yana taimakon marayu kafin ya rasu. Me yasa? Suka ce saboda annabin shi ya taso ne a cikin maraici gaba da baya. To wannan shi yasa duk wanda ya tsayi da hidimta musu da taimakon su da sanya farin ciki a zukatansu, ko da kai zaka wahala, to kaman kana makanka bukin ɗin wani matsuguni ne kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ya ce a kyautata ma marayu, sannan kuma ya faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa wa yas'alunaka 'anil yatama, suna tambayan ka game da marayu, wai ya za su yi da lamarin marayu ne? Allah ta'ala ke faɗin wannan. Sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kulka ce da su islahul lakuma khair, kyautatawa, ka gyattata musu rayuwarsu, ka taimake su kamar yadda mahaifinsu zai iya musu iya gwargwadon yinka. Allah ta'ala ya ce idan ka yi wannan, to ni kuma Allah ina tabbatar maka kana cikin alkhairi a ranar haɗuwata da kai. Taimakon marayu yana da fa'ida masu yawan gaske a duniyance kafin lahira. A duk lokacin da aka ƙyale marayu suna yawo suna watan gaririya akan hanya ba tare da kula da rayuwarsu ba, to kaman ana ƙara gayyato ta'addanci ne da rashin tausayi a cikin al'umma. Saboda duk yaron da ya taso babu mai ce mishi yi ko bari, baya ganin kowa da girma saboda an watsar da shi ba a kula da shi, to ranar da fa ya zama wani abu kar ai tsammanin shi ma zai tausaya ma wannan al'ummar. Sannan na biyu, kar ai tsammanin idan ya fanɗare wai akwai wani wanda zai masa nasiha ya saurare shi, zai wahala ƙwarai da gaske.
Saboda shi a ɗabi'an ɗan adam yana son mai kyautata mishi ne, yana biyayya ga wanda yake shiga rayuwarsa da tausayi da jin kai. Wannan kuma ba sai ga yara kaɗai ba, har ga manya haka abin yake. Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nufin fita daga Makka zai hijira, akwai ina tsammanin Abu Sufyan kafin ya musulunta ko wani daga cikinsu ya zo ya faɗi wata magana ta ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. An yi yaƙi ne, an gwarza. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan sun wannan maganan sai kowa ya shiru. Sayyidina Abubakar na jin shi sai ya ɗaga murya ya gaggaya masa baƙaƙen maganganu. Shi kuma yana ganin a matsayin shi na basarake da yawan nan maganan ya san ba wanda ya isa ya maida masa da martani. Ana zuwa aka ce da Sayyidina Abubakar ya gaya mai maganganu baƙaƙe saboda ya nemi ya taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine sai yake cewa, wane ne wannan wanda ke gaya mun magana haka kai tsaye? Ma'ana yana nufin zai yaƙe shi ya kashe shi nan take. Shine sai mabiyansa suka ce Sayyidina Abubakar ɗan gidan Abu Quhafa ne ke wannan magana. Ya ce ɗan gidan Abu Quhafa aka ce, sai mai da makamin shi cikin baka, sai ya juya dokinsa zai tafi. Shine sai mabiyansa suka ce, a'a, mu muna tsammanin ka ba mu umarni mu far masa mu kashe shi. Ya ce a'a, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba, zai zama abun kunya ƙwarai da gaske in haɗa idona da Sayyidina Abubakar a matsayin ina faɗa yana faɗa. Suka ce me yasa? Ya ce shekaru da yawa tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai kyautata wanda ya mun a rayuwa wanda zai zamto abun kunya ne yau a ce ni ne nake jayayya da shi. To kun ga irin wannan, ina ga a ce maraya ne aka yi mishi. Wannan basarake ne fa, babban mutum amma a kafirai. Irin haka ya faru da shi. To shi yasa a koda yaushe ake da buƙatar ya zamto ana shiga rayuwar marayu, ana binciken wani hali suke ciki. Idan akwai su a makwabtanki, idan akwai su a makwabtanka, to ka duba ka ga me za ka iya yi musu iya daidai damar da Allah ya baka, saboda yin hakan zai kusanta ka zuwa ga asalin makwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da Allah ya nuna cewa ɗaukan nauyin maraya wani abu ne mai wahala ƙwarai da gaske, saboda duk abin da aka ce zai kai ka aljanna to zaka tadda shi yana da tsada, ba arha yake da shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi aljanna. Ku saurara ku ji, idan fa kuna so ku samu hajar Allah wanda ita ce aljanna, to hajar Allah fa tana da tsada. Sai kun yi da gaske, sai kun tashi kun hana idan ku bacci, sai kun danna abin da ranku ke so, sai kun bayar a lokacin da zuciyarku ke so te rowa, ku danne ta. Wa man yuka shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Sai kun tashi kun jajirce da Allah madaukakin sarki. A ƙarshe ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Lalle waɗanda suka yi ƙoƙari a bisa tafarkinmu na addini da ƙoƙarin yaɗa shi da bin Allah, Allah ya ce to da sannu mu ma za mu shiryar da su asalin abin da yake na tafarkinmu shine addini da kuma samun aljanna. Kamar yadda na faɗa, Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa ba za ka iya taimakon maraya ba sai ka yi da gaske. Ya faɗa ka cikin Suratul Balad, Allah ta'ala ke cewa falakta hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba, sai ya ce yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba. Allah ta'ala ce falakta hamal aqaba, don haka ba su bi hanya mai wahala ba. Ashe Allah ya san akwai wahala a cikin hanya. Galibin kin ɗauko maraya zaki rainan shi a gida, zaki ga yana da buruntu, yana da rawan kai. ‘Ya'yanki ba su fasa miki kula ba, amma ke kin siya kulan ki online na 100,000 kaza, sai ki ga ya tunkuɗe shi, sun yi haihuwar guzuma tare da kulanki. Kina zaune ki ga ya janyo kiristan ɗinki na dangi, har da musulman ma duk ya zubo su ƙasa. Wannan kwanan da ko tuwon sallah ba ku sawa a cikin shi. Ki kalle su a watse, ki kwashe su a baho. Na taɓa ganin wata da wani maraya tun kuɗo dankinta gaba ɗaya suka yi sujada. Gashi yaro ne ɗan yayi, maraya ne kuma yayi aka kawo mata. Da ta tara su gaba ɗaya a baho ta kalle su ta ce wallahi ko fante ka ba za ka iya kai waɗannan ba, ba batun ma a biya ka ko dameji. Sai na ce mata to amma baki sa wani abu? Ta ce menene shi? Na ce Allah kuma ya siya duk abin nan da kike, wallahi Allah ya siya.
Saboda duk wanda ya rasa wani abu domin Allah, to Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alkawarin Allah ya musanya masa da wani. Man taraka shay'an lillahi awwadahu Allahu khairan minhu. Sannan kuma tarihi ma ya tabbatar da wannan. Nana Asma'u binti Abi Bakarin, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya hijira daga Makka, shi da Sayyidina Abubakar za su tafi Madina, ita ta tattara musu kayansu, saboda a cikin sirri suka fita, in kafirai sun san da fitansu za su kashe su. Da suka tashi za su fita da abincinsu da komai na guzurinsu, ita ta ɗaure ta basu wanda za su je cikin kogo su ɓuya kafin su fita su bar garin Makka. Sanda take ɗaura kayan, ta ɗaura duk abu ta ɗaure kaya suka ƙi ɗauruwa gaba ɗaya. Ƙarshe da ta kalli kayan nan ta gaba su ɗauru ba da kyau, sai ta je ta ɗauko zaninta mafi tsada, kama a ce leshinta ke na yanzu ko, sai ta yaga shi gida biyu kawai, ta ɗaura kayan ta mau da shi, sai ta miƙa musu. Tana miƙa musu, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san me ta yi ba, kawai ya ce Allah ya turo mala'ika Jibril a gaya miki cewa anti zatil bitaqaini fil janna, Allah ya baki wasu mayafi masu ɗan karen tsada a gidan aljanna suna jiranki. Haka aka gaya mata. Don haka in kana neman ashe daga cikin wanda aka yi ma albishir da aljanna tun suna duniya, Asma'u binta Abubakar tana cikinsu. Kuma wannan ya samu ne sakamakon wannan sacrifice ɗin da ta yi na taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam akan da'awar da yake yi, wanda yake ita ce da'awa ta sunna. To Allah ta'ala yake cewa falakta hamal aqaba, da haka ba su bi hanya mai wahala ba. Kar kai tunanin wace hanya ne, sai Allah ya ce wa ma adraka mal aqaba, wace hanya ce kake tsammani, wa me ya sanar da kai hanya mai wahala? Sai Allah ta'ala ya ce wahalan shine fakku raqaba, yanta wuyayi, yanta bayi waɗanda da suna cikin bauta, sannan ka yanta su su zama 'ya'ya. Wannan abu yana da wuya, amma ladan shi a wurin Allah lada ne mai tarin yawan gaske. Sai Allah ta'ala ce fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba, ko ka ciyar da abinci a yini wanda yake na yunwa, shine yawmin dhi masghaba, yinin da ake yunwa a ciki, ake wahala. Yanzu shekaran jiya wani ke faɗa mun, wallahi a nan unguwar wasu suka kai ma abinci da dare haka, suka ɗan kai musu na sahur. Ɗayansu da ya ji labarin an samu abinci, gigi cewa ya jikinsa haɓari yake, ya haƙura har ya kwanta bacci, kawai zai zarce da yunwa a cikinsa, kuma yunwan na ita ce sahur ɗinsa har sai an je buɗe bakin gobe. To irin waɗannan mutanen suna nan da yawa a cikin al'umma, kawai ba a bibiya ne da an tar da su. Akwai waɗanda Allah ya musu ƙarfin zuciyar da la yas'aluna nasa ilhafa, ba za su fito su roƙe ka ba, ba za su fito su yi maula ba, amma kai da kake neman aljanna, kai ya kamata ka neme su, ka binciko ina suke, sai ka taimake su. To irin waɗannan yanzu marayun da muke da su a Mu'adh bin Jabal mutum kusan 300 da wani abu. Akwai wasu yara guda biyu a cikinsu. Yaran nan dalilin da ya sa muka gano marayu ne su, wani abokinmu ne ana ce da shi Abubakar Suleiman, teacher zakirai, wasu za su san shi ana. Wucewa ya zo yi, ya ga yaran nan su biyu suna tafiya, yana ta bayan su, ya ce da mashin ɗin shi yana ƙoƙarin ya tsallaka rami. Ɗayansu bai wuce shekara 6 ba, ɗayan shekara 5 ko 7, wane da ƙani ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sai ɗayan ƙaramin yake ce ma babban, ka ji an ce yau sallah saura kwana 3? Babban ya ce saura kwana 3? Ya ce sai ce Allah ya sa mu mutu kafin ranar sallah. Wallahi abin da yaran na ya faɗa ke, ya ce Allah ya sa mu mutu kafin ranar sallah. Ya ce jikinsa nan ya zo ya same mu muke magana da shi, jikinsa na ɓari. Ya kira yara ya ce me ya faru? Har yanzu suna na yaran a cikin Mu'az bin Jabal. Me ya faru? Ɗayan ya ce ba mu da abinci, ba mu da kaya, kowa zai sa kaya, mu ba za mu ga ba mu da kaya. Kun san yaro da kayan sallah. To shi yana tunanin har gara ya bar duniya da a ce an waye gari bai da irin. Amma tsakani da Allah, mu kaya nawa muke ma 'ya'yanmu? Kaya nawa muke da su? Wannan fa shi yaro a tunanin shi ne. To gidan nan ba lallai ne da abinci a cikinsa ba, ba lallai ba ne. Irin waɗannan suna nan da yawa. Ko a nan Badarawa akwai abokinmu Tasiwa Abdullahi, tare muke karatu da su.
Dake muke magana da shi, akwai inda wasu matasa suke zama suna hira. Zama suke suna hira a wurin, sai suka zo suka ga an ije wheelbarrow haka na bola, an ajiye ta kusa da wurin, tana ta ɗoyi tana wari. Shine suna zuwa suka fara fada, kun san matasa da zafin kai. Waye? Aka ce wani yaro ne ya ajiye. Suka ce to yaron nan kun ya dawo sai mun masa ɗan karen duka. Suka tsinko bulala suka riƙe suka ajiye. Can sai ga yaro ɗan ƙarami da bai wuce shekara 8 zuwa 10 ba ya zo. Ya zo yana kiki kiki zai tura wheelbarrow ɗin. Suka ce kai, suna zuwa wasu su suka riƙe shi za su buge shi, ce don Allah ku yi haƙuri. Ka ce to me yasa ka aje abu akan hanya ka tafi tintin? Ya ce na je wurin mahaifiya na ne. Wurin mahaifiyanka me ya faru da ita? Shine ya ce mahaifiyata ba ta da lafiya, ba ta iya yin azumi kwata-kwata. Idan na je na zubar da bola ne sai in kawo mata kuɗin da za ta ci abinci ta sha magani. Wallahi al'azim, a nan Badara wannan abin ya faru. Ya ce to jiya na fita an yi ruwan sama, ban samu bolan da zan zubar ba, da damina ne. Ya ce ta kwana ba ta da lafiya, na bar ta a gida, jikinta na ta rawa, ba ta sha magani ba. Shine yanzu aka biya ni ₦100, na ajiye bolan ne in je in kai mata kuɗin sai in zo in zubar. Waɗannan suna nan da yawa a cikin al'umma, suna nan ba za ka iya iyakance su ba, wanda dai ka ji ne kawai ko ka gani. Wani ga rashin lafiya a jikinsa, sannan ga talauci, ga kuma rashin ilimi. To Allah ta'ala ya sani cewa wasu za su zamto masu wadata, wasu kuma za su zamto marasa wadata. Shi yasa sai Allah ya hukunta maganan zakka a gaba za mu ji, ya ce a yi zakka, a yi sadaka, a kyautata ma mutane. Idan aka yi wannan shine Allah ta'ala yake cewa a au it'amun fi yawmin dhi masghaba, ka ciyar da abinci a yini na tsananin yunwa. Wanda ku ake so ka fara ciyar da su shine yatiman za maqraba, wato asalin maraya wanda yake kusa da kai, ka neme shi, in ji Allah. Idan kai haka to tabbas zai zamto aljanna ita ce makoma a gare ka. Yan uwa musulmi, yana da kyau mu sani rashin taimakon marayu ba wai ka ƙi taimakon su ba, kai shiru baka cewa a taimake su, a wurin Allah kai mai laifi ne, kai mai zunubi ne. Saboda Allah ta'ala ya zargi wasu da za su je gidan wutaran alkiyama, daga cikin laifinsu ya ce wala tahadduna ala ta'amil miskin, kuma ba ku kwadaitar da mutane akan su ciyar da marayu da masu rauni, ba ku ce ba ku yi kuma ba ku cewa a yi. Wannan shirun, inda al'umma za ta yi shiru ba za ta ce a taimake su ba, Allah ta'ala ya nuna cewa to ƙarshen fa suna fuskantar barazana na azaban Allah Maɗaukakin sarki, musamman a irin wannan wata na Ramadana. Watan ka 11 kana fantamawa, kana jin daɗin rayuwarka. Yanzu dan a wata ɗaya ka sadaukar da wani abu wannan jin daɗinka ka taimaki mabukaci, menene asarar da za ka yi? Ba za ka taɓa asara ba, wallahi al'azim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa Allah maɗaukin sarki ya halicci wasu mala'iku guda biyu kuma ya ɗaura musu aiki kullum ranar duniya shela za su rinƙa yi. Menene shelan da za su yi? Ɗayansu zai rinka cewa Allahumma ati munfiqan khalafa, ya Allah, duk wanda ya ciyar ka musanya masa da mafi alkhairin abin da ya ciyar. Waɗannan mala'iku ne Allah ya halicce su kuma ya ɗora musu wannan aikin, a hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan suke cewa Allahumma ati, a wanne ne na biyu? Sannan ati mumsikan talafa, duk wanda ya riƙe ya kankamo ya rowa, Allah kakka maida mishi, ka bar shi da iyawan shi. Ƙarshe dai duk abin da ka tara a duniya da duk abin da kake jin ka mallaka, gidan da za a ajiye ka wani rami ne da ba sai ka siya ba ko hayan shi ba a bayarwa, kyauta za a baka. Kuma taƙi ɗaya wannan shibir ɗin iyaka abin da za a baka kenan. Nawa ne za ka ga mutum ya tara duniya, amma ka ga ya koma waɗannan talakawan da bai taimaka ba su suke ɗauko shi a kafaɗa za su je su rufa mishi asiri. A shiga ka ji ana dukan rami kif, ka sai gado ɗan Italian bed na miliyan kaza a kan shi kake kwana. Amma yau an zo lokacin da wallahi sai an sa marmara an tara gefen kanka. Haka ne, ai muna zuwa makabarta kuna gani. Mutum za a saka a kabari a ce kan shi fa ya karkace bai kalli alƙibla ba. Kaji an ce ku miƙo marmara ku tara kanshi ku sa ta wurin kunninsa. Kana ji, kana ji, wallahi kana ji. Duk iya tsadan tufafin da zaki sa ki gama, har yau likkafani bai wuce ₦2,000 ba.
Har yau kyauta ma daga masallaci za a ba da shi. Yanda ka zo haka za ka koma, yanda ka zo haka za ka koma. Ana zuwa ramin nan, wani a haƙa shi ka ji shi gwanin taushi da ban sha'awa. Wallahi wani yanda ka sa ana dukan dutse, a daki abu ya dawo, a daki abu ya dawo, haka za a yi sai an gama. Kikan fita da son ranki, kina takama, kina yanga da irin shigar da kika ga dama. Amma a wannan ranan wanda za su sa ki a rami, idan sun san menene sunna, ta kai za a shigo da ki. Ana shigo da gawa ta arewa ne ga kabari, ba ta ko ina ke shigar da mutum ba. Ana zuwa ga kabarin za a ce ku aje ta ta can ne. Ana ijewa sai a tambaya ina danginta makusanta, akwai ɗanta ko mijinta ko ƙaninta ko wanta ko mahaifinta, su zo su ga wa'azin da Allah zai musu na su ma su gyara shirinsu. A ce kai shiga can, na gabas sa kafanka ɗaya a ciki, na tsakiya tsaya daga sama, kai za ka riƙe, ku fa riƙe da ƙarfi, wallahi sallaman ki kenan. Ba kuma abin da zai faru, ba abin da zai canja a duniya don kin bar duniya, ba abin da za a fasa. Ana miƙowa duk wanda ke wurin nan ba wanda zai iya miki gata in ban da addu'a. Ana miƙo mutum haka za a riƙe, a ce kai ka gama, eh to kai fito, wane koma ta can, har sai ya rage mutum ɗaya. Sai a ce to kwance wancan igiyan, warware shi, tsinka nan, ku miƙa mai aska ya tsinka, ku yi sakwa-sakwa da likafanin. Mala'iku ne za su shigo, baƙi ne za ki gansu waɗanda lalle za ki san kin yi baƙi a wannan rana. Ga hadisi can na Albara'u bin Azib, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wata rana muna jana'izan wani mutum da ya rasu a cikin mutanen Madina. Muna makabarta ana haƙa kabarinsa. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikinmu, sai muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wata sanda kamar tsinke haka a hannun shi, yana so ka tsinken nan a ƙasa yana cirewa. Tun daga nan suka ce sai muka gane akwai magana. Suka ce muka yi shiru, muka yi tsit. Ba Albara'u ya ce ka anna ala ru'usina tayr, kai ka ce tsuntsu ne sauka a kanmu, muna tsoron mai motsi ya tashi, saboda muna so mu ji wai me ke faruwa ne. Maganar lahira sai ta wahayi ake sani, to dole mu jira mu ji mai annabi zai ci. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ga yana daga kanshi sama sai ya sauke ƙasa har sau uku. Da ya ji haka sau uku kuma ya tsai da kansa sai ya harba ƙwayan idansa sama sai ya sauke ƙasa har sau uku. Kawai daga nan sai ya fara koro musu hadisi. Ya ce kun ga shi muminin mutum salihi wanda ya haƙuri ya ba Allah a duniya, idan lokacin mutuwansa ya yi za a saukar da mala'iku, za su sauka maddal basar, haka ya ce, iya ganinsa shi zai gansu, shi zai gansu. Shi ne faɗin Allah, walaula idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi walakin la tubsirun. Allah ce mun fi ku kusa da shi, shi ya ga abin da ya gani, shi ya ga abin da muke saukarwa, ku ne ba kwa gani. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su sauka iya ganinsa. Ya ce a tare da su akwai likkafani na aljanna kuma da turare na aljanna a cikinsa. Idan suka sauka, su basawa ne masu ɗaukar rai, asalin ogan shine malakul maut, shi sai a ƙarshe zai sauka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, Qur'ani ya gaya mana, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, haka Allah ya faɗa. Allah ya tabbatar da faruwan wannan. Idan ya sauka, tunda mumini ne mutum, salihin bawan Allah ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai zo wurin kansa ya tsaya ya kalli wannan mamacin, ya ce da shi ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke wannan rai na tsatsiya wanda kika bi Allah, kika yi haƙuri wurin bin Allah a duniya, ukhriji ila magfiratillahi wa ridwani, fito, kin gama wahala, kin yi naki, kin ƙare, yau zo ki tafi cikin yardan Allah da gafaransa da rahamarsa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ya ce za a rinka zara ran shi a hankali, sannu a hankali, ana tausayawa. Shi yana zara ran, su sauran mala'ikun suna jiran fitar ran. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ran za ta fita kamar yanda in kina jan ruwa a rijiya, sanda kika jawo gugan za ki ga wani ruwa yana zuba daga gugan yana komawa cikin rijiya wanda ke ɗiga ɗin nan. Ya ce kamar haka ran mumini za ta fito ta ɗigo, suna cafanta alkafanin sai su yi sama, su sun gama nasu aiki. Daga nan sai mala'ikan mutuwa sai ya biye su. To duk da fa wannan sauƙin da sauƙaƙewan na fitar ran, Shi ne fa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi mumini za ku ga yana mutuwa ne da zufan goshi. In kuka ga mutum zai rasu goshinsa yana ta zufa, to da alaman ya yi kyakkyawan ƙarshe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Shi kansa abin da ya faru da shi kenan. Lokacin da za a cire ransa, shine mafi daraja, mafi ƙimar rai a wurin Allah maɗaukakin sarki. Amma haka ya rinka sa hannunsa a cikin ruwa, a cikin ƙwarya, sai ya shafa ruwan a fuskarsa ya ce, "La ilaha illallah, ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta face Allah. Inna lil mauti la sakarat." Wallahi mutuwa tana cike da maye da magagi da take ɗaukan kowanne mutum da shi. Shi yasa da Allah ya ce kullu nafsin za'iqa ɗin nan, ɗanɗana ne, ba wai za ta mutu ba ne, za ta ɗanɗana ɗacin mutuwa ne, za ta ɗanɗana. Shi ma yana daga cikin kafara ne na kankaran zunubai. Sannan wahalan shi ma kankaran zunubai ne na mumini da salihin bawa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan suka ɗauki ran za su yi sama da ita. Mun san muna da sammai guda bakwai. Ya ce mala'ikun sama ta ɗaya suna ganin tahowa da ake da wannan ran nashi. Kowane mala'ika zai rinka fata da gurin a ce an shigo da ran wannan baiwar Allah ko wannan bawan Allah, a shigo da ran sama ta inda yake. Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim cewa sama da kuke gani cike take da mala'iku. Babu inda za ki iya sa hannunki tafin hannu ɗaya face akwai mala'ika a wurin. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To mala'ikun nan za su yi ta gurin Allah ya sa a biyo da wannan ran ta inda muke, Allah ya sa a biyo da ita ta inda muke. Suna zuwa za su nemi a buɗe sama ta ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su yi tambaya su ce kafin su buɗe, ku kaɗai kuka sauka, yanzu kuma za ku dawo sama, akwai security kenan. Wannan ran da kuka zo da ita na wane ne? Dan mu an gaya mana waɗanda yau za a ɗauki rayukansu, da wane da wane da wane da wane, duk yau ne ranar tafiyarsu. Idan suka faɗa sai su ji eh lalle akwai sunan wanda aka ɗauko ran shi a cikin waɗanda aka ce. Su mala'ikun da aka tambaya za su yi bayanin mutum da mafi kyawun sunansa a nan gidan duniya. Shi yasa a wannan babin Allah ke cewa bisa lismul fusuq ba'da iman. Ba a so mutum ya sa kansa mummunan suna bayan yana musulmi mai imani. Za su ambaci mafi kyawun sunan mutum a duniya sai wane ne, daga nan sai a buɗe musu. Za su raka wannan ran har zuwa sama ta biyu. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Na sama na biyu za su raka su har a kai ƙasan al'arshi. Allah Maɗaukakin sarki idan an kai ran mumini ƙasan al'arshi sai ya ce uktubu kitaba abdi fi illiyin, ku rubuta sunan bawana a cikin littafin maɗaukakan bayi wanda ne alkawarin zan musu rahama. A daidai wannan gaban sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya karanta wannan aya ya ce wa ma adraka ma illiyun kitabun marqum yashhaduhu al-muqarrabun. Rijistan sunayen aljanna kenan. Kamar yadda in kin zuwa aji ake kiran sunanki a tikin, to an ɗauki rayuwarki in ke mumina ce, mala'iku suna ɗaukan attendance ɗin 'yan aljanna a sama a ƙarƙashin al'arshi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka rubuta ran a ciki sai Allah ta'ala ya ce fa inni wa'adtuhum, a mai da shi ƙasa cikin kabari, a mai da ruhin cikin kabari. Fa inni wa'adtuhum, dan na yi musu alƙawari. Minha khalaqnahum, daga ƙasa na halicce su, wato babansu Annabi Adam. Wa fiha u'iduhum, cikin ƙasa zan mai da su su jira kafin in zo ƙididdigan ayyukansu. Wa minha ukhrijuhum taratan ukhra, sannan daga ƙasa zan fitar da su karo na biyu. Shine faɗin sa fa inna ma hiya zajratun wahida fa idahum bisahira. Busa ɗaya za a yi na ƙaho sai ga kowa ya bayyana, ba gida gaba ba gida baya, tsirara kuma babu wanda ke da ko tufafi a jikinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a dawo da wannan ran cikin jikin mutum a kabari. To a nan ne maganan bakin da na faɗa zai tabbata. Riwaya biyu suka zo. Riwayan Imamu Muslim ya ce za a yi ma duk wani mutum tambaya uku a kabari. Za a tambaye sa man rabbuka, wane ne ka bauta ma a duniya, san ranka ko Allahnka? Za a gane bambancin haka shine idan ka nemi sanin waye Allah, kai ilimi kuma ka bauta mishi yadda yake so. Sannan na biyu za a tambayi mutum wa ma dinuka, wani tsari ka bi wurin gudanar da rayuwanka, ka ba addinin Allah kulawa, kana tsara sallah, kana ƙoƙarin sanin addini, kana aiki da abin da Allah yake so, ko a'a ka mai da addini a baya sai abin da ya daidai da san ranka kake yi. Sannan sai ya ce wa man nabiyuka, wannan ruwayar da ta zo da uku kenan, wane ne kuma annabinka, wane ne wanda yake gwaninka a duniya, wa kake kallo, wa ka karanta?
Tarihinsa, ka bi rayuwarka yadda yi. Wata ruwayan ta zo da uku ne, wata ruwayan ta ce kuma a'a, sai an ce wa ma za ta fi ku, me za ka ce game da wannan mutumin da aka aiko cikinku? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini zai ce rabbi Allah, ubangiji na shine Allah, addini na musulunci, annabi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me za ka ce game da wannan mutum? Ya ce huwa Abdullahi wa rasulu, bawan Allah ne kuma jakadansa ne. To kun ji tambayoyin ga suna a cikin muƙarrar tauhid, kusan kowa ya san su. To amma inda rikicin yake shine a daidai wannan gaban sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa hina idhin yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti. Wallahi yayin wannan tambayan Allah zai tabbatar da masu imani ne kadai su iya bada amsa. Amsan kowa zai iya saninta, amma rikicewan kazaban kabari, ya ce to sai wanda Allah ya tabbatar zai iya bada. Ya ce wa ammal kafir au fasik au mujrim, wanda ya zamto kafiri ko bijirarren musulmi mai saban Allah ba zai iya bada wancan amsan ba, sai zai ce hahin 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 la adri. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hahin shine wahala da azaba, in ana nufin shiga uku da lalacewa. Ya ce wallahi ban sani ba. Samitun nasa ya kulun, na ji mutane dai suna faɗi, ni ma sai na faɗi abin da suke faɗi. Za su sake maimaita ma mutum tambayoyin uku a jere a lokaci ɗaya da nufin rikitarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mumini zai ƙara jera musu amsan a jere. Ya Allah ka sa muna cikin su. Wanda yake ba shi ba kuma ya ce zai rikice. To a ƙarshe sai su ce ma muminin nan nim bi khairin, kai bacci cikin aminci. Kafin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sai an nuna ma mutum wani ɓangaren gidan wuta na jahannama a cikin kabarinsa. Mutum zai tsorata, sai su ce da shi wallahi da baka bi Allah a duniya ba, wallahi al'azim da nan ne masakwata, nan ne za ka zauna har abada. Amma sakamakon haƙurin da kai ka bi Allah an musanya maka, sai a kauda wuta, sai a nuna mai ɓangaren aljanna. To idan ya ga ɓangaren aljanna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum zai zabura, sai su ce da shi da sauran lokaci, ba ta shi kiyama ba. Amma dai Allah ya ce a gaya maka wannan shine masaukinka. Wanda ke faɗa mishin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a suranta masa shi a matsayin mutum kyakkyawa, mai kyawun fuska, mai kyawun gani. Sai ce wai kai abushir bi khairin, kai wane ne kai? Ya ce fuskanka da ganin fuskanka ta zo da alkhairi, kai mutumin kirki ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ce da shi ana amaluka salih, ni ne dai waɗannan ayyukan naka na gari, wannan sallan, wannan sada zumuncin, wannan sadakan da kai ta yi, wannan haƙuri da rayuwar da kai ta yi, da daɗi ba daɗi ka bi Allah, to su ne aka suranta ni yau ka fara gani na kafin mu haɗu ran alkiyama. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To idan ya zamto ya zabura ɗin nan saboda aljanna, suka ce a'a, sai su ce da shi lokacin ta ne bai yi ba, amma Allah ya tabbatar maka da nan ne makomanka. Haka ya faɗa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mumini ya ga wannan sai ya ce rabbi aqimis sa'a, Allah tashi kiyama mana. To yanzu mana Allah, ai kar ai jinkiri, a tashi kawai a wuce kiyama saboda ni'ima. In aka yi maka alkawarin alkhairi kai kanka kasa sukuni kake ko? Mutumin da bai taba zuwa aikin haji ba sai aka ce an biya mata aikin haji, ta fara bita, ai sai ta dinga hadda agogo, sai ta yi lissafi, ko ba haka bane? Mutum ya dinga ƙirga kwanaki kenan har ran da za a tashi, an zo za a shiga jirgi, sai kin ji kamar za a ce ku dawo da ita, ba za ta ba. Wata haka za ta ji a ranta, tana ganin ta ko a Saudi sai ta ga wai da gaske ne ko mafarki ne. To ina ga a ce aljanna za a ba, ina ga a ce aljanna za a ba. Aljannan na Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna fil jannati ma la aynun ra'at, akwai abin da idanuwa ba su taba gani ba a duk kalle-kallen duniya da kika gani na ci gaba, idan ki bai taba ganin abin da aljanna ta kunsa ba. Wala udhunin sami'at, akwai abin da kunninki bai taba jin labari ba, ko da ko Allah shafa labari shuni ne, ba taba zabga ƙaryar da ta kai kyawun aljanna ba. Yace wala ma la khatara ala qalbi basharin, akwai abin da ke aljanna wanda tunanin dan adam ma bai taba zuwa za a same shi na jin daɗi ba. Shi yasa in baicin za a ɗaga mutum darajar shi ta daidai da aljanna, ya shiga aljanna haukacewa zai. Da Allah ce wai dukhiluhumul jannata arrafaha lahum, Allah zai sanar da kai kana shiga aljanna kaga abin da baka taba sani ba, kawai zaka ji ai sunan shi kaza, wannan amfanin shi kaza ne. Dan in ba ai haka ba ƙarshe shikenan sai a dinga kwaba ko wai wata ta ce ta iya girki, ana bata magi sai ta zuba a custard kawai ta kada. To kaga wannan ta je aljanna kuma Allah kaɗai san me za ta yi kenan.
To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa musulmi, ya ce a ƙarshe mala'iku za su ce da shi: "Nim bi khairin", kai bacci cikin aminci da jin daɗi. Aljannan alƙiyama na tashi, aljanna ce makomarka. To duk waɗannan gaɓoɓin da muka faɗa game da muminai, kishiyoyinsu ne suke faruwa ga fasikan mutane da mujirmai ko kafirai. Sanda za su cire ran, za su fusgi ran ne. Wancan an lallaba wurin cire ran shi, wannan za a fusgi ran shi ne. Kuma Allah ya tabbatar da wannan farkon suratin Nazi'at, ya ce: "Wan nazi'ati gharqa", ina rantsuwa da mala'iku masu fisgar ran kafirai ba tare da tausayi ba, wanda za su fusgi ran ba tausayi ba tausayawa. Wan nashitati, haka nan ina rantsuwa da mala'iku masu cire ran muminai nashtan, sannu a hankali da tausayi a cikinsa. To in aka cire ran, mala'ikun da suka sauka akan mumini nagari a yanzu kuma wasu ne masu kaushin hali, wanda Allah ya ce alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun, suna da ƙarfi, sun fi ƙarfinka, ba su da tausayi. Allah bai halicci wani abu mai suna tausayi a tare da su ba. Yanda kike ji in kin yi sujada kin samu lada, su kuma Allah ya umurce su idan suka daki ɗan adam ne za su ji daɗi a ransu. Ka ku ga shi za su saurari mutum kenan. Idan suka ɗauki wannan ran, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan suna hawa sama da ita, mala'ikun sama na ɗaya za su rinka roƙon kar Allah ya sa a biyo da ran nan ta inda suke. Za su dinga roƙo. In aka zo ta inda za a buɗe a hau da ita, ita in aka je sama da ita, Allah ta'ala zai ce ne: "Uktubu kitaba abdi fi sijjin", ku sa shi a cikin 'yan kurkuku waɗanda zan garkame su a wutan jahannama. Haka Allah ne ce. Wa ma adraka ma sijjin, kitabun marqum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma littafi ne da ake kiyaye sunayen 'yan wuta a cikinsa. Allah ka tsare mu don tsarkin sunayenka. Idan aka dawo da ran cikin kabari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum zai kasa amsa tambaya ko ɗaya, zai kasa amsa tambayan nan ko ɗaya wanda za a yi mishi. Ƙarshe mala'ikun za su fusata, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su ce da shi: "La talaita wa la daraita wa la talaita." Kar Allah ya sa ka iya furtawa ka faɗi abin da ake so, kar Allah ya sa ka san ma me muke nufi din. Ya ce a tare da su akwai wani guduma min hadidin, na bakin ƙarfe, za su daki mutum da shi. Allah sallallahu alaihi ce fa yasihu, sai ya kwantsama ihu a kabari. Ya ce kowa na jin wannan ihun in banda aljanu da mutane, hatta dabbobi suna jin wannan karan azaban kabari da ake ma ɗan adam. To a nan da shi za a fara nuna masa gidansa na aljanna, sai ya saki jiki ya tsira, sai a ce ina, ai ka riga ka subuci, baka biyo hanyar da ake zuwa nan ba, sai a kauda ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a nuna masa gidan wuta, a ce kuma wallahi nan ne makomarka, kuma tun daga nan za ka rinka ɗanawa. Dan shi wancan muminin a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ce ka yi bacci irin baccin da ango yake a ɗakin amaryarsa, ba za ka samu takuruwa ba. To shi kuma wannan za a ce da shi, Allah ta'ala ce annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, safiya da maraice in ji Allah ya ce wuta za ta rinka ƙona su, in sun jinya da yamma ta sake dawowa har a tashi alkiyama. Duk wanda ake ma azaban kabari a yanzu haka halin da yake ciki kenan. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wanda ke masa magana zai gansa da mummunan halitta mai tada hankali, ya ce kai ko wannan alawadaranka wane ne kai? Ce ni ne mayagun ayyukanka, ni ne munanan ayyukanka, ni ne wannan kashe auren wance da kika yi, ni ne wanda kika yi ha'inci a kasuwancin nan, ni ne wanda kika cutar da marayan nan, ni ne wanda kika yi kaza. Duk wani abu da kika yi na fili da na ɓoye zai ayyana miki su. To waɗannan su ne abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna. Za a nuna masa gidansa na aljanna ya kasa, a nuna masa na wuta kuma a yi masa albishir da cewa tabbas wannan gidan wutan nan ne makomansa da zai dawwama a cikin ranar alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka abin zai kasance. To don haka ashe idan har wannan ya faru, ran da mutum zai shiga kabarinsa na farko ɗin nan, nan ne mafarin wata sabuwar rayuwa kuma take faruwa da shi. Shi yasa da an saka mutum a kabari, ana sauke ki ta kunnen dama za ki sauka, an toshe shi sai dai ki ji da na hagu, saboda alƙibla za ki kalla. In da kina wasa da sallah, to ga ranar kallon alƙibla ta dole ta zo miki. In da kina wasa da sanya hijabi, yau an rufe ki rub daga saman ki har ƙasan ki, an koya miki cewa ga sakacin da kika yi. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa ana sa mutum Gaba ɗaya za ka ji wuri ya ɗauka. Kai in ma ba kirayi cikin waɗanda suka san addini sosai ba, ana sa mutum a kabar sai ka ji an ce la ilaha illal. Wannan kuskure ne, kuskure ne, kun sa mutum ba a daidai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka saka mamaci ana jin ya taɓa ƙasa kawai sai a ce bismillahi wa ala millati rasulillah, ban kwanan kenan. Haka ake faɗi. Shi yasa ki yi wasiya, wa za ta yi miki wanka, wa zai miki sallah, wa zai tsayi kan gawanki, ki faɗa ko ki rubuta. Saboda wata tafiya ce wadda take farawa da ban mamaki. Ana sa mutum abin da ake so a faɗi kenan. Za ku ji an ce da mayafi aka yi, ai mace ce shi yasa an rufe komai, eh haka ne. To ku fara sako itacen nan ko waɗannan tukwanen ta saman kanta. Haka za a fara jero su. Wannan bai zauna ba, ku fasa wancan ku miƙo mana, ku yaga kwali ku ba mu ta nan. Haka za ki ta je ku tsinko ganye kif, kina ji ana juya ƙasa malam. Ana lokacin tasbihi guda ɗaya ba za ki iya yin sa. Da an kusa sai a ce to kai sa hannu jawo zanin nan, janye shi gaba ɗaya, ja da ƙarfi, an gama. A ce ai ta zauna shi kenan, ta zauna, ku fito tura ƙasa, ku kawo ɗanyen ƙasan nan, kai karɓa ta can, kai riƙe ta nan. Haka za a yi ta danna mutum. Inda azaban, inda kwanciyar kabari bai da komai sai wannan tsananin zafi da duhu da ke cikinsa, da ya isa ɗan adam ya ji tsoron Allah. To wannan shine in aka gama aka zo wanda suke in sun san sunna, sun san shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a wannan lokacin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan cewa wannan abin da kuke gani, istaghfiru li akhikum, ku roƙa mai gafara, dan ba wanda zai shiga nan wurin babu kuskure a tare da shi. In dai ba annabi ba ne sai ya tafi da wani kaso na kuskure ko laifi a cikin wannan rami. Shi yasa Sa'ad bin Mu'adh sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'ad dan Mu'az ran da ya rasu sai da al'arshi ya girgiza saboda matsayin shi da darajar shi da girman shi a wurin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wurin yana ɗage tufafinsa. Aka ce ya haka? Manzo Allah ya ce duk mala'iku ne sun cika wurin, ba ku ganin su, ni na gan su ga su nan. Suka ɗauke shi suka ce ba mu taɓa ɗaukan gawa mara nauyi shagwal kamar nasa ba. Ya ce wallahi mala'iku ke riƙe da gawansa, daga sama Allah ya turo a zo a jana'izar cikin mala'iku. Ana sa shi a kabari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja da baya kawai fashe da kuka. Me ya faru? Ya ce wallahi ƙasa ta kama shi. Wallahi ya ce ƙasa ta damƙe shi sannan ta sake shi. Shi ne yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kabari yana da wani damƙa na maraba da yake ma wanda ya shige shi, wanda duk imaninka sai ya taɓa ka. Ya ce launa jaminha, da akwai wanda zai kuɓuta daga wannan damƙan, ya ce da Sa'ad ɗan Mu'az ne zai kuɓuta, saboda shi ya girgiza al'arshi da rasuwarsa. Ya ce to amma ba wanda zai kuɓuta daga wannan, saboda kafara kenan ta ƙarshe da ake ma mumini don kai ya zo lahira da laifi ko zunubi. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Lokacin da Nana Fatima ta rasu aka sa ta a kabari, mutane suka ce tab, yau kabari ya ji 'ya'yan manya, ya karɓi baki. Sai suka ji wata murya na cewa ina, ba haka al'amarin yake ba. Ya ce ni ba ruwana, ban san kowa ba, abinda na sani ayyuka ne kawai. Ya ce ban san wani mutum ba, ba ruwana da personality, ayyukanka su ne. In ka zo min da alkhairi za ka huta, in ka zo da kishiyan haka fa yanzu za mu fara. To don haka yan uwa musulmi, wannan rana ce da take abun tunawa domin a yi mata tattali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu mutane suna rufe wani mamaci, aka ga ya fita da sauri yana tafiya har yana tuntuɓe, ya tunkari wurin kabar. Da ya je ya tsaya ya ga yadda ake rufe ɗan adam. Annabi sallallahu alaihi wasallam na tsaye yana kallon su suna aiki. Da suka kama sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli duk wanda ke wurin, ya ce da su ya ikhwani, ya ku ƴan uwana wanda kuke raye, limithli hadha, sai ya nuna kabari, ya ce dan irin wannan ranan, irin wannan yanayi, fa'iddu, wallahi ku tanaji. Shine Allah ya ce wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa, ku yi guzuri fa, tafiyar tana da nisa. To saboda haka yan uwa musulmi, a wannan yana daga cikin abubuwa da ya kamata mu ɗauki izina a kansu, mu tuna cewa duk abin da muka mallaka a duniya dai haka za mu koma kusan tsirara tsirara za a mai da mu makwancin mu. To amfani da dukiya wurin taimakon marayu ɗaya ne daga cikin abin da zai sausauta maka kwanciyar kabari, ɗaya ne daga cikin abin da sa kai kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna.
Da ni da mai ɗaukan nauyin maraya, yake ma maraya hidima, yake haƙuri da shi, yake kyautata mishi, yake bashi koda yana da buƙata, to ni Annabi ina tare da shi kamar haka a gidan aljanna. Sai ya nuna yatsansa as-sababa, wannan wanda muke tahiya, wal wusta, da wannan wanda tafi kowanne tsayi din. Wasu malamai suka ce me yake nufi? Yana nufin cewa yana gaba kana bin shi a baya. Mun fahimta ko? Shine limamin ka, kai ladaninsa ne a gidan aljanna. Wasu malamai suka ce a'a, abin da hadisin ke nufi, yanda babu wani yatsa, babu wani shamaki tsakanin wannan yatsan da na kusa da shi, to kamar haka kana gab da gab, ga gidanka ga na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan kuwa fa ku tuna, Annabi sallallahu alaihi wasallam matsugunin sa ita ce Firdausil A'la, Firdausi mafi ɗaukaka, aljannal Firdausi. Aljanna da ke ta biyu ita ce rufin aljanna ta ɗaya. Ko a haka ado da ƙawan da ke cikinta ya wuce duk inda kake tsammani. Wa idza ra'aita thumma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. To ita aljannan Firdausi, abin da ya rufe saman aljanna ya mata rufin shine al'arshin Allah Maɗaukakin Sarki. Aiko za ka ga rufi na ban mamaki da ban ƙayi. Wannan kaɗai ya isa ni'ima a gidan aljanna. So don haka ya koyan uwa musulmi, yana daga cikin abin da ya kamata, musamman a irin wannan lokaci, a irin rayuwar da muke ciki, kowa ya duba ya ga mai yayi na kyautatawa, musamman ga marayu da waɗanda suke mabukata ne su. Ko shakka babu al'umma suna cikin yanayi ƙwarai da gaske. Yanzu ana wani yanayin da ma ba sai ka tambayi mutum ya ake ciki ba ne, yanayin ya riga ya gaya maka yadda ake ciki. Musamman watan Ramadana ya koyar da mu mu gane cewan wannan yunwar da kake zama da shi ta awa 13 ko 14 ko 15, to shi fa wani har ta zama masa sutura da bargo, haka yake rayuwa a cikinta. Ta zama masa sutura da bargo. Wani alabaka mu samu yake yi, sai wani ya samu ya san mishi. Wallahi wani yunwa ya zamto shi bai ma san ana koshi a duniya ba. To don haka wannan dama ce kowa ya duba 'yan uwansa, kamar yadda na faɗa a jiya na sada zumunci. Ka duba makwabtanka ka ga wani hali suke ciki, ka duba waɗanda ka san kana da alaƙa da su, ka yi musu iya abin da za ka yi. Duk abin da ka ciyar Allah ya siya, ba ka da asara. Duk sanda za ka taimaka, ka ƙaddara Allah ka ba ajiyan wannan abun, ba wai ka rabu da shi ba ne. Abin da ko ka bai wa Allah ajiya, na tabbatar kai kanka kana da sanin cewa ka samu tagomashin da ya fi a ce kai ka ajiye shi a hannunka. Saboda a hannunka ba lallai ne albarka ko ya daɗe ba, amma idan yana wurin Allah tabbas zai yi albarka kuma za a samu biyan buƙata. Lokaci ya yi kuma ya ja, ina ga za a haƙuri sai mu takaita a nan. Yau ina da uzuri sosai, inda sauran wasu bayanai Allah yadda in Allah ya kai mu gobe sai mu yi. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ya sami tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ɗaukin sarki ya fe mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ihdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa qina sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walait wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن ودلع الدين وغلبة الرجال. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين.
اللهم اغفر لكل جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء. اللهم يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير، فإن كل عسير لديك يسير وكل ميسر بتيسيرك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.